Bismillahirrahmanirrahim. Garari kashi na 8. Ya bi bayan su yana murmushi, Biliya direba ya ƙaraso suna riƙe da shi. Abdul ya miƙa masa mukullin buɗe sto. A ɗauko shinkafa buhu da mai roba ɗaya. Ka shigo nan a ɗauki wasu kayan a kai gidan Gwaggo tare da yaran. Biliya ya sara masa, "To ranka ya daɗe." Sannan ya juya, shi kuma ya koma ciki ɗauko lemuka, ruwa da sauran kayan buƙata. Ya sa kuɗi a envelope, ya ba wa Biliya ya kai wa Gwaggo. Wani irin daɗi ya ji, rabansa da ya yi wa Gwaggo kyauta irin wannan har ya manta lokacin. Ya koma ya dafa indomi, sannan ya haɗa mata da ti mai kauri. Har baccinta ya soma nisa, ya zuba a fuskar ta ido, ba ƙaramar raba kyakkyawar fuskar ta ta yi ba, sai wani irin haske gashi kwance a gefen fuskar ta, ɗan ƙaramin bakin ta tsoke, ko cikin bacci Jidda kyakkyawar gaske ce mai matuƙar haƙuri. Ya sauke ajiyar zuciya, sam ta rasa kulawa daga gare shi lokuta da dama. Anya ko ba ta yi masa mummunar addu'a cikin ranta kamar yadda yarinyar ɗazu ta yi masa? Ƙarara yake hangen rashin adalcinsa a kanta. Lallai Allah na karɓar addu'a wanda aka zalunta, yayin da ya ci gaba da mamayarsa irin yadda bai taɓa ji ba. Ta so ta ɗan juya, jikinta ya bata kamar akwai mutum a kusa da ita. Ta ɗan buɗe ido, tuni ma ta manta da Muktar a gefe. Yana gidan domin rabanta da ya shigo ya zauna tare da ita, ta manta tsayin lokaci. Ta ɗora idanuwanta a kansa, inda ya zuba tagumi yana kallonta, sai ta ji gabanta ya faɗi. Anya ko ba wani abu ne ya faru da Muktar ba? Sai ta ji ba za ta iya koma bacci ba. Ta miƙe zaune, ya ɗan yi murmushi tare da sauke ajiyar zuciya. Dama dai ba bacci kike ba, gara ma da kika miƙe. Wannan ramar da kika yi haka duk rashin cin abinci ya janyo ta, amma ba ainihin ciwo ba. Ya soma haɗa mata ti da kansa, ya dinga bata har sai da ya tabbatar ta ƙoshi. Bai bar gidan ba har ƙarfe 5 na yamma, dama aikin dare ne da shi cikin wannan kwanakin, wanda ko ita Azimar bata san da haka ba. Duk da kuwa tana matsayin matarsa, ya haramta mata shiga dukkan al'amuransa. Yau rana ce da ba za ta manta da ita ba a rayuwa. Rana ce da ta daɗe da fitar da ran samun dawowarta. Ranar da ta samu kulawa daga Muktar, kulawa da soyayya, abin kamar almara. Haka a ofis ɗin ma, jama'a da dama suka yi mamakin laushinsa a yau, wanda har wasu suka kasa haƙuri. Ganin canji daga gare shi, har wasu suka ce, "Oga, yau kuwa kana lafiya?" Amsa ɗaya yake ba su, "Lafiya ta ƙalau." Shi da kansa ya tantance cewar lafiya yake. Wani yanayi yake ji, jininsa da tsokarsa da ilahirin gaɓoɓinsa duka sun yi sanyi. Wannan yanayi ya fi masa kama da shigowar wani ciwo, sai dai baya jin wani ciwo a jikinsa wanda zai ɗauka ya zama ya tabbatar da ciwo ke damunsa. Abu ɗaya san yana yawo a tsakar ransa, nadamar rashin bawa yaran nan haƙuri bayan sun yi masa miyagun addu'o'i. Ba wai girman laifin da ya aikata musu ke damunsa ba. Usuli shi mutum ne da kansa kaɗai ya sani, baya ɗaukar matsalar wani a matsayin abin da zai dame shi. Mutum ne wanda gaba ɗaya ba shi da tausayi. In har ka ga murmushi akan fuskarsa, to ba ƙaramin abu ne ya faru ba. Abu ɗaya yake ba mahimmanci a rayuwarsa, aikinsa. Sannan abu ɗaya fi so a yi masa, addu'ar alkhairi. Sannan abu ɗaya fi tsana a rayuwarsa, zalunci. Bai da abokin hira ko mai ba shi shawara tun da ya rasa iyayensa. Shi kaɗai ne, bai da sauran gata, ba wanda zai tausaya masa. Shi ne dangin kansa. Abin da ya sani a rayuwar da ya tashi kenan, shi yasa waɗannan al'adu suka zama aƙidarsa, suka zama halayyarsa. Abin da ya faru a yau ya dinga haskaka masa wasu abubuwa da suka zame wa rayuwarsa duhu. Ya kasa gane shi yake tafiya cikin duhu, ya rasa fitilar da za ta haska su. Kalaman 'yan matan nan sun tsaya masa, sai yake tuno rayuwarsa ta baya. Ya zame masa komai yayi sai a ce ba daidai yayi ba. Makusantansa kan aibata shi da laifin da yake nasa da wanda ba shi ya aikata ba, duk sai a ce shi yayi. Ya zama abin hantara, abin kyama, ba dan yana da wani aibu ba, sai dan kawai yana cikin talauci da maraici. Dalilin talauci ne ya mai da shi maraya, maraici kuma ya mai da shi mara galihu. Waɗannan abubuwa suka kangarar da shi, suka tafi da murmushinsa da dariyarsa, suka ɗauke tausayi daga zuciyarsa, ya zama bai ganin girman kowa har lokacin da ya kawo kan wannan matsayin, wanda a yanzu waɗanda ma ba jininsa ba su ke son kasancewa tare da shi. Yanzu ne bakunan kowa ke faɗar alkhairinsa. A yau ya hango aibinsa da mutane sun san da shi. Sun kuma san yana aikata munanan halaye, amma sun kasa faɗa saboda matsayinsa. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku yi like.